Muka hau mota daga Maraɗi zuwa Tawa. Muka hau, ina ga mun yi tafiya wuni muka yi a ranar da tun da aka fito daga sallar asuba muka tashi. Ina ga ba mu sauka ba sai wajen ƙarfe 4 na yamma. Sai muka yi mai waya, muka ce to ga mu mun zo Tawa. Sai ya ce to babu matsala, zai turo mana lambar wani mutumi da za mu sauka a hannun shi, mu ci abinci, mu huta, mu yi sallah, sai ya ɗora mu a hanya mu ƙara gaba. Sai muka ce to ba matsala. Sai muka samu muka ci abinci, muka yi sallah, muka huta. To da wancan bawan Allah muka yi waya da shi, sai ya zo, sai muke cewa ga wanda ya turo mu wajen. Sai ya ce to babu matsala. Ya ce mu zauna kafin Allah ya sa mota ta cika. Sai aka nuna mana motar da za mu hau. Wallahi motar da muka hau, ina ga mun kai mu 45 ko 50.
A cikin mota ɗaya?
A cikin mota ɗaya. Dan tafiyar da aka yi wani kan wani haka aka hau aka tafi. To ba wai Algeria za mu tafi ba fa. Wani ƙauye za mu je inda ake hawa mota Algeria, wai ana ce mai Cintaburada. Ina ga muka hau, wallahi wani kan wani haka aka loda mu, mun kai mu 45 a tsaye. Ina ga sai da gari ya waye muka je garin. Tun ƙarfe 4 da muka tashi na yamma. To dai tun daga lokacin da ya gaskiya muka fara fuskantar wahala. Sai Allah ya sauke mu a Cintaburada, muka ce to gashi mun sauka a Cintaburada. Yanzu ya za a yi? Sai ya ce to kuɗin da yake hannunmu mu tattara gaba ɗaya mu tura masa, saboda zai sallami masu mota ya mana clearance ɗin hanya da menene menene da kuɗin. Shikenan. To ni zuciyata gaskiya, wata zuciya ta ce a'a, bai kamata a
Abin da ban gane ba a nan shi ne, shi a lokacin da kuka yi wannan maganar da shi, ka tura masa 200,000 nan kenan?
Ba a tura mai ba, duk suna wajen mu a hannunmu.
Ok, to.
Duk suna wajen mu.
Na gane.
Sai yake mana magana cewa mu tattara kuɗin namu gaba ɗaya ni da aboki, saboda shi abokin namu ma kuɗin sa ma bai cika ba, dan sai da ya kira waya a gida aka cika mai kuɗin. Sai muka tura. Wallahi na gaya ma, da muka tura mai kuɗin nan sai ya kashe wayan shi. To ni tun a lokacin da ya kashe wayan nasa sai na ji zuciyata ta ce to mu fa gaskiya mun faɗa hannun sari. Na ce mun faɗa, na ce abokina ce na ce wallahi mun faɗa hannun sari. Ya ce ya aka yi? Na ce ni yadda zuciyata ta raya, muna tura mai kuɗi sai ya kashe mana waya. Muka ce to dai bari mu zauna dai mu ga abin da Allah zai yi. Muna zaune ba abinci ba ruwa, aka je aka kai mu wani gida aka jibge mu, na gaya ma.
A cikin Nijar.
A cikin Nijar. Dan gurin nasu dama inda suke lodi kamar gareji gareji ne, gidaje ne haka da gate da gate. To a nan motocin suke shiga, in an tattara mutane sai su hau. Ina ga zaman da muka yi a gidan nan mun kai zaman kwana 2, wallahi ko abinci ko ruwa ko ya kuke ma ba wanda yake tambayar. Sai dai mu zo mu gani wa'annan sun tashi sun tafi, wa'annan sun tashi sun tafi. To mu dai muna ta addu'a dai Allah ya sa dai mutumin nan dai ba yaudarar mu yayi ba, muka tura mai kuɗi. Can muna zaune sai kawai muka yi mai, aka haɗa mana wasu passport a wata waya, sai muka yi mai magana, mun ce ga mu nan, muka gaya mai cewa ga mu nan mun zo, amma mun kira shi a waya, mun kira shi a waya shiru. Sai ce dan Allah mu yi haƙuri, wallahi wayarsa ce babu caji, amma yanzu in Allah ya yarda zai yi ƙoƙarin yadda za mu yi mu taho. Sai yake yi mana magana cewa to abin da ya kamata a yi musu, inda kuɗi a hannunmu mu samu mu sai dabino, mu sai wata jarka haka ta ruwa da ake ratayawa. A nuna mana hoton suka ce ku ne wa'annan? Muka ce eh lallai mu ne wa'annan. Sai aka ce to ai ana bin mu kuɗi ba mu biya kuɗi ba. Ina ga kuɗin aƙalla aka juya shi da kuɗin Najeriya ya kai naira 200,000. Sai muka ce to ai mu gaba ɗaya complete muka ba shi kuɗin mu kafin mu taho ma, tun ma kafin mu shigo Nijar muka ba shi kuɗi. Sai suke magana cewa ai ana yin haka wani lokacin, amma yanzu ina lambar tasa a kira shi. Sai muka ba da lamba, da muka ba da lamba sai aka yi mai magana ta WhatsApp dai bai yi magana ba, aka ƙara mai magana dai har dare yayi. Sai muka ce to ba mu matsala, sai gobe in Allah ya kai mu in aka yi mai magana ɗin ya ɗaga. Sai suka ce to shikenan ba matsala, akwai wani gida da aka tanada wanda za mu je mu kwanta cikin aminci, mu je mu zauna. Muka ce a'a, mu ba mu yarda da wannan gidan ba, ba za mu je ba, mu ku bar mu a nan.
Suka turje sai mun tafi, muka ce a'a, inda za mu gudu ai ba ku san mun zo ba, to ku bar mu a nan, ba za mu gudu ba, ba inda za mu je. Sai ɗayan dai ya ce to ba matsala ɗaya kawai a bar su ɗin. Muna zaune dai, muna zaune dai, muna zaune, can an jima sai ya ɗaga mai waya, sai ya voice, sai yake tambayar sa a wani gida aka kai mu, sai yake gaya mai ga gidan da aka kai mu. Sai ya ce to zai turo wani ya zo ya ɗauke mu. Sai aka turo mana da lambarsa wanda za mu kira shi zai zo ya ɗauke mu. Sai muka kira shi, sai ya ce to gashi nan zuwa. Tun dai da ya ce gashi nan zuwan nan, wallahi sai da aka kwana aka wuni tukunna ya zo. Da ya zo lokacin ma kuɗin ma bai cika ba a hannun, sai ya ce ga kuɗin da ya turo mai a ba da kaza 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 kaza. Nan dai suka yi maganganun su dai, sai kuma kuɗin kaza suka yi mai lissafi dai, saura ina ga bai fi dinar 200 ba abin da zai cika. To shi wanda ya zo ɗaukar namu sai ya cika, sai ya ce ba matsala shi a bashi. Sai ya ce mu ɗauko kayan mu mu taho. Muka ɗauko kayan mu muka zo, ya kawo mu cikin wani gida. Da ya kawo mu wani gida ya ce gashi nan mu yi wanka. To gaskiya a lokacin nan dai muka san dai muka ɗan samu nutsuwa. Saboda ɗaki ne aka kai mu, ɗaki mai kyau haka, aka ba mu abun, aka nuna mana banɗakin da za mu je mu yi wanka. Muka yi wanka, muka je aka ba mu abinci muka ci muka ƙoshi, sai muka kwanta. Sai ya ce to da safen Allah ya kai mu zai kai mu ya ɗora mu a wata mota, ba a nan za mu zauna ba, a gaba za mu je. Sai ya ce to muna nan dai.
Shi wannan agent ɗin shi ne ya turo shi?
Shi ne ya turo shi.
Da kuɗin da aka biya wa'ancan.
Da kuɗin da aka biya na mota, sannan ya kai mu inda za mu kwanta, da safe zai zo ya ɗauke mu, zai je ya ɗora mu a wata mota.
Na gane.
Sai ya ce to shikenan ba matsala. Sai muka je. Da muka je gari ya waye da sassafe sai ya zo ya ce to mu tattaro kayan mu mu je mu karya, muka karya sai mu wuce. Sai muka je muka karya a wani gida muka taho. Haka dai muna tafiya ƴar ɓuya ɓuya, muna ƴar ɓuya ɓuya a garin kar a gan mu. Saboda in sun gan ku ma kama ku za su. Muka samu muka je aka samu a wata mota. To motar da aka ɗora mu, wallahi ina ga mu uku ne aka ɗora mu a motar. Ina ga motar nan tana cin fasinja ya kai mutum 30 da wani abu. Amma saboda mu baƙaƙe ne, mu uku aka ɗora mu, mu uku ma a ƙarƙashin kujera muka shiga muka ɓuya.
Amma iya ku To abin nufi a Algeria baƙar fata ba su da ‘yanci, ba za su iya yawo ba kenan.
Gaskiya baƙar fata ba su da ƴanci. Saboda duk inda kuke ƴan gari suna bin ku, ma'aikata suna bin ku.
To amma a can ɗin suwa kuke yi ma aiki? Ai nake kamar Larabawa ne su ma ba?
Su ake yi wa aiki. Larabawan ake yi wa aiki. Amma muddin aka gano cewa can gidan akwai baƙaƙe, to cikin dare ma za a zo a ɓalla musu ƙofa a zo a kama su. Abin da ake yi kenan. Saboda gidan da muka kwana ma da daddare kawai muka ga ana jera bulo a ƙofa, muka ce ya aka yi? Aka ce to ai saboda ma'aikata. Saboda ma'aikata kar su shigo da daddare kuna bacci su kama ku.
To alhamdulillah mun ji yanda kai gwagwarmaya daga cikin Nijar har kuka shiga cikin Alger. To bayan an saka ku wannan motar an tafi, ina aka kai ku?
To.
Kuma sannan shi ya nema muku aiki shi agent ɗin nan koko kawai ana kai ku garin ya watsar da ku ya ci gaba da kuka ci gaba da uzuri?
To mu dai a lokacin da zai samu a mota sai ya ba mu wata lamba ya ce gashi idan mun sauka garin mu kirawo wancan. Shi ne zai kai mu wajen aiki da za mu yi aiki.
Aikin menene ko bai faɗa ba?
To shi dai ɗaya abokin na abin da ya gaya mana cewa aikin lambu ne zai yi ana biyan shi a wata. To ni kuma gaskiya ba mu yi maganar aikin da za mu yi ba. Ya ce dai akwai ayyuka da yawa in har na zo ne sai na zaɓa. Sai na ce to babu matsala.
Ka san da dama suna yaudarar mutane su ce akwai ayyuka da yawa sai ka zo za a zaɓa, wani ma in ya zo siyar da shi ake. To gaskiya ne wannan siyarwar ko ƙarya ne?
Tabbas wannan gaskiya ne, suna yi. Suna yi. Dan saboda mutane da yawa ma muka zauna da su za ka ji ga halin da suka shiga, ga halin da suka shiga. Sai suka ɗora mu a wata mota za a kai mu wani gari ana ce mai Abalasa.
Abalasa.
Eh, a Algeria. Shi kuma Abalasan gaskiya mafi yawanci 'yan garin aikin zinare suke.
Tuna ƙwaranda kenan.
Yawwa. Da muka je garin, muna zuwa garin da aka sauke mu dai haka dai muna ƴan laɓe-laɓe, muna ƴan laɓe-laɓe, sai muka samu sai muka kira shi a waya. Bai ɗaga ba. Muka ƙara kiran shi a waya bai ɗaga ba. Sai muka ƙyale shi.
Shi agent ɗin.
Shi wanda aka turo mu, wanda agent ɗin ya turo mu a wajen shi.
Ok.
Sai muka kira agent ɗin, to fa gashi mun kira shi a waya bai ɗaga mana, bai yi mana magana ba, bai ce mana komai ba. Sai ce to ba matsala bari ya kira shi. Shi ma gaskiya tun da ya katse wayan nan da ya ce bara ya kira shi ɗin nan, to ba mu ƙara samun damar yin waya da shi ba. Shi ma to ko kashe wayar yayi ko ya sai ce to mu yi haƙuri zai zo ya ɗauke mu.
To kuma garin ma'aikata ne suke yawo ko ina.
Shi mai motar da ya ɗauke ku kawai da ya je inda zai aje ku kawai zai aje ku.
Shi dama yana sauke mu, Yana sauke mu ya gama aiki shi, dama an ba shi kuɗin motar shi. Sai magana sai yake cewa, sai muka ce to bara yanzu mu shiga, tunda mu gaskiya 'yan Kano ne, bara mu bari kanmu ya kulle ba. Tunda dai ga jama'a dai 'yan uwanmu baƙaƙe, dan yawanci akwai 'yan Zamfara, akwai 'yan Maiduguri.
Kuna ganin su.
Sai muka je wajen wani ɗan Maiduguri muke tambayar shi, wani mai gida, ka ga mu baƙi ne kaza kaza. Ya ce to gaskiya mu je mu ɓoye jakan mu, dan an gano cewa mu baƙi ne za a zo a yi mana sata, za a ƙwace mana jakar tamu. Sai muka ajiye, muka je ya raka mu inda suke kwana, sai ya ɓoye, muka ɓoye jakar. Da muka ɓoye jaka dai, sai ya ɗauke mu, sai ya ce in za mu yi haƙuri, akwai wani aiki da ake aikin zinari, mu yi haƙuri mana mu je mu gwada mu gani, tunda shi wancan agent ɗin ya ƙi ɗaga mana waya, wancan ma ya ƙi ɗaga mana waya. Sai muka ce to ai bai kamata hakan ba, mu jira shi mu gani zuwa nan da kwana 2 ko 3, in Allah ya sa mun haɗu to shi kenan, in kuma ba mu haɗu ba sai mu kama gaban mu kawai. To magana dai da muke yi, muna ta kiran shi a waya dai, muna ta kiran shi a waya, sai da muka yi kwana 2 sannan muka same shi. Shi wancan agent ɗin namu ma ba mu same shi ba. Sai ce to ai mu taso mu taho, akwai wani bakin hanya a garin, dan tafiya ce mai nisa daga inda muke. Sai muka ce to babu matsala, bara mu zo. Sai muka zo gurin, muka tsaya, muka zauna, muka laɓe dai a wani wuri saboda ba a son ma'aikata su zo. Sai ce mu jira shi a wajen, muka jira shi, muka jira shi, ina ga tun safe da muka jira shi, ba shi ya zo ya ɗauke mu ba sai 11 na dare. Bai tambaye mu ba ya muka yi, mun ci abinci, ba mu ci abinci ba.
Kun ci abinci ko?
Kawai muna zuwa ce mu tattaro kayan mu maza maza. Muka tattaro kayan mu cikin sauri muna tafiya, sai yake tunanin ma to ma wai ina zai je ya ajiye mu ma mu kwana kafin safiya mu tafi aiki. Sai ya ajiye mu, ya je kai mu wani irin tsohon guri ne inda ma'aikata suke aiki, amma sun tashi a wajen saboda ma'aikata hankalinsu ma baya kan gurin.
Irin kango haka.
Ba wani guri ne dai haka kamar tsohon kamfani wanda ake zagaye shi da wannan wayar.
Ok, na gane. Irin wayan na.
Sai aka buɗa mana, sai muka shiga ciki. Ya ce mu shiga ɗaki, kar mu yi surutu, kar mu fito, kar mu yi menene saboda ma'aikata. Sai muka ce to ba matsala. Wallahi a lokacin nan ba mu yi sallah ba, ba mu ci abinci ba. Haka muka kwanta. Muka kwanta, muka kwanta, sai ya ce kar ma mu buɗe ƙofar sai ya zo. Sai muka ƙi buɗe ƙofar. Da muka ƙi buɗe ƙofar, safiya ta yi, muka yi sallah asuba, muna zaune dai a ciki dai mun yi shiru dai ba ma magana. Ya zo, ya zo, ya zo, ya zo, ya zo, bai zo ba. Ina ga sai da muka gaji wajen ƙarfe 12 na rana muna cikin ɗakin.
Kun kwana ba ku ci abinci ba.
Wallahi.
Amma ya ajiye ku ya kama gabansa ya tafi.
Wallahi.
Bai waiwaye ku ba, kuma ya ce kar wani ya fito, kar ku motsa.
Wallahi. Bai waiwaye mu ba. Ya ce kar mu fito sai ya zo tukuna.
Inna lillahi.
Muka ce kai, mu fa gaskiya bara mu zauna cikin wannan wahalar ba, ba zai yiwu ba. Gwara mu fita, ko abincin da za mu samu ma mu samu mu ci, sai mu dawo. Sai na ce to ba matsala, sai na gaya abokin na kawai mu tafi. Shi wancan ɗan ya ce shi gaskiya ba zai je ba.
Ku uku ne ke?
Mu uku ne lokacin da aka ɗauke mu. Sai ya ce shi ba zai je ba, muka ce mu mu tafi. Muka bar kayan mu a nan muka tafi, muna ta yawo, muna ta yawo a gari, muna ta yawo a gari. Muna zuwa sai Allah ya haɗa mu da wasu 'yan Najeriya, 'yan Maiduguri ne. Sai muke gaya musu gashi gashi mu daga Kano muka zo, kuma an kawo mu nan an jibge mu. Mu kuma ba mu san yanzu ya za a yi ba. Suka ce a ba matsala, in dai muna da ƙarfin da za mu yi aiki, akwai ayyuka a nan, sai mun gudu. Aikin zinaren nan Allah ya taimaka ana samun kuɗi kaza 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 kaza. Muka ce to babu matsala. Suka ce yanzu ina kayan namu? Ya ce mun ɓoye su a wani gida. Sai suka ce mu je mu ɗauko kayan namu kawai mu zauna tare da su. Sai muka ce
Su in na fahimta, daga inda ka bar Najeriya ka je wata ƙasa, to in ka ga ɗan ƙasar ka yana ma halacci.
Sosai.
Ok.
Gaskiya. Sai muka je muka ɗauko kaya, da muka ɗauko kayan mu sai muka zo, sai muka ƙara kiran shi ainihin agent ɗin da ya ɗauko mu. Sai kawai sai yake nuna mana ma a lokacin shi ai ya gama aikin shi. Shi ya riga ya gama aikin shi ya kawo.
Ya aje ku a cikin gidan can.
Eh.
Ya ma manta ƙila ma ya shiga wani uzuri.
Wancan haƙƙin da wuyan yanzu nauyin da yake kai kawai wancan nauyin namu yana kan wancan.
Wancan na farkon ke.
A'a, shi wanda ya kawo mu cikin gidan ya ajiye.
Ok, na gane.
Shi ai yayi hand over da yauwa, yayi hand over da mu, dama abin da muka yi da shi yayi hand over da
Shi na farkon ya yi handing over da shi zai kawo ku Alger kuma ya kawo ku shi ke.
Sai muka tafi, da muka tafi sai wayannan 'yan Maiduguri suka ce mu tafi saman, mu tafi wuri inda suke kwana. To mun zata wani wuri ne mai kyau, ashe saman dutse ne ake kwana. Dan wallahi tafiyar tsakanin Tsakanin gari da inda baƙaƙen suke kwana, wallahi ina ga ya kai kilomita 10. Za ku je duk saman dutse ake zuwa a je a kwanta.
Duk sun koma a can sun tare a can suke.
Da aka je aka kwanta a saman, muka je muka zauna dai, ga sanyi ana yi, gashi kuma ba mu da irin bargon. Haka dai muka zauna a wurin nasu dai muna rayuwa, su kawo mana abinci mu ci, muna nan sai da muka, ina ga mun kai wajen sati guda a saman dutsen nan.
Lallai.
Su za su kawo mana ruwa, su za su yi mana me, sai muka ce to gaskiya mu zaman nan mu ya ishe mu. Mu ba zama ne ya kawo mu ba.
Ya kamata ku fara wani abu.
Ya kamata a san abin da za a yi. Sai aka ce to shikenan, ba matsala, mu je cikin gari. Muna zaune ma za a zo ɗiban 'yan aiki. Sai aka samu muna zaune dai, Allah ya taimaka, sai irin buzayen nan sun zo neman aikin 'yan zinari. Sai aka ce a to tunda mu ga mu baƙi, kawai mu hau mota mu tafi. Aka tattara mu, ina ga mun kai mu takwas.
Kuka tafi tona zinari.
Muka tafi tonon zinari. Wallahi na gaya ma, tun safe da muka fara tafiya, ina ga ba mu muka sauka ba sai wajen bayan isha. Kuma tsantsar daji ne ake kai mutum, daji ne inda ba ga kai. Wannan kawai ikon Allah shine ma.
Amma su idan suka tafi da kai, su za su dinga baka abinci da komai?
Za su baka abinci, za su baka ruwa, za su kawo ma ruwa daga gari, za su zo su ɗebo ma ruwa, su zo su ajiye maka. Za su ce kwanaki kaza.
Kuma suna biya mai kyau?
Ba maganar biya ake ba. Kawai aiki za ka yi, in an samu za su ce to in an samu zinare za a raba uku. In an raba uku, su su ɗau kaso biyu, ku kuma su baku kaso ɗaya.
Hai.
Aikin zinaren, saboda in sun kasa biyu, ɗaya nasu, ɗaya kuma na kayan abincin da suka sayar muku da kuma ɗawainiyar da suka yi muku.
Na gane.
Sai muka ce to ba mu matsala. Sai muka tafi, ina ga muka je muka fara. To dama aikin zinaren wasu sun fara sai suka gudu. Mu kuma sai aka zo aka ɗebe mu.
Kuka
Wallahi dai muna ta aikin nan, muna ta aikin nan, muna ta aikin nan, muna ta aikin nan, babu wani alama na tare. Ina ga mun kai wajen sati 3 a wurin nan. Kullum in muka tafi da safe sai yamma za mu dawo. Kawai tono haka za ku riƙa yi ƙasa.
Ƙasa kawai rami ake.
Muka ga abun nan fa kai. Muka je muka tarar da wani dutse. To dama asalin gurin an ba mu labari. An je ana cin zinaren sai rami ya rufta da wasu. Da ramin ya rufta a wajen, to a kan wasu, sai aka ce to a tsallake inda gurin ya rufta, sai a je a cimma rijiya.
Ok.
Saboda in an shiga ai loto haka ake yi.
Eh.
Ana yin loto ne. Za a riƙa shiga, wasu suna janyowa, mutum ɗaya ko biyu za su shiga ciki da fitila da komai, suna zubowa. Dama wani dutse ne ake ɓallo shi. Suna tono shi, ana zubowa, ana zubowa abu.
Har Allah ya sa a ci karo da shi.
Ai shi zinaren a jikin dutsen yake.
Ok.
Akwai azurfa a jikin dutsen, akwai kwalli, akwai zinare. Wani farin dutse ne da ake haƙowa a ƙasa.
In aka tono shi a can ƙasa, duk a jikin shi suke lulluƙe.
Eh. Duk a jiki za a cire. Za a cire azurfa, a cire kwalli, a cire zinare.
Ok, in dai an samu dutsen, kawai an samu.
Yawwa. Kawai an samu zinaren.
Na gane.
Tunda ana tafiya ana auna shi, ana tafiya ana auna dutsen. Zai wannan akwai zinare a jikin shi, wannan babu. A tone shi a wuce.
Ok.
Haka ake, haka ake.
Na gane.
To sai muka samu dai muka yi, muka yi, muka yi mu ɓurma ramin nan, wallahi ina ga mun kai kwana 25. Kuma ga azumi ya zo.
Inna lillahi.
Muka ce a cikin wannan bala'in aikin ya za a yi mu yi wannan aiki kuma ga azumi? Sai abokina ke cewa za a yi, na ce kawai mu fawwala Ubangiji Allah shi ne komai. Saboda in ka ce za ka gudu ma, baka san inda za ka je.
Za su harbe ka ne.
Kuma in har mai gidan naku ya ji labarin cewa za ku gudu, to dama cikin ɗaya biyu ne, zai kwashe ku ya ƙara yin nisa da ku, wanda in ya je ya zube ku a gurin nan kawai ma mutuwa za ku yi wallahi. Zai je ya zubar da ku a wurin kawai nan. In dai ya ji labarin cewa za ku gudu. Tunda a gurin akwai waɗanda suka zo farko, waɗanda suka gudu da ake ba mu labari, ake cewa shi ɗayan ma danne shi zai yanka. Saboda ya ɗauko su daga wuri mai nisa, ya biya kuɗin mota, duk wanda yake so ya tafi ya biya shi kuɗin motarsa sai ya tafi. To mu gaskiya ta yanda Allah ya taimake mu, ba mu taɓa nuna mai alama za mu gudu ba. Amma kuma muna shirya shirin guduwar.
Yaku yaku da kuke aiki.
Imu imu da muke aiki.
To amma a wannan wajen da ake tona wannan zinarin, su idan an samu zinarin ba za su ci amanar ku ba su anshe?
Suna ci. Suna ci, saboda shi mai gidan namu ma wanda ya fara ɗaukar namu, idan kun tono zai turo yaransa da bindiga su zo su kwashe kayan. Da safe in kun zo za ku ce ai kaza kaza, an zai ce ɓarayi ne, ku ƙyale su kawai, a bar wa Allah. Haka yake.
A in na fahimta, ana tunowa su suna ɗauka kenan.
Eh, za ku tono ne ku tara shi.
Eh.
Idan kun tara, za a zo da mota a ɗiba a je a kai inji.
A niƙa shi, a wanke shi, a cire zinare, a cire azurfa, a cire ƙwalli dai da abubuwan nan. Amma gaskiya mafi mahimmancin dai zinaren saboda ta fi daraja.
Zinari. Sai a zo a biya ku haƙƙinku na wannan.
Yawwa, sai a zo a raba a baku naku. To in ya fahimci ma dama kun tara kun tara, kawai zai turo muku yaransa da bindigu su zo su ƙwace. Kaga ba maganar komawa.
Ba maganan koma.
Haka za ku yi ta aikin nan, ku yi ta aikin nan har yawwa, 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 sai dai abinci za a baka abinci.
Kun zama bayi a gun kawai, za ku dinga nema masu kuɗi ne ku kawai sai dai a baku abinci kawai ku ci gaba da aiki.
Ko me kake so, in kaza ka ce za ka ci za a baka.
To
Amma fa baka da ƴanci, kana bacci za a zo da bulala ana tafka ku, ku tashi ku tafi aiki. Tunda mai gadin kuma bindiga ce a jikin shi yana gudu.
Akwai wani da ya taɓa cewa sun je irin wannan tunar a wajen sai ƙasa ta faɗo masa ya ji ciwo a ƙafa. Da ya ji ciwo a ƙafa shi buzun sai ya ga alamun cewa wannan ya zama ɗawainiya a gunsu ba zai kai ba, shi ya sa bindiga ya harbe shi.
Sai ba zai kai ba, ya zama ƙasar.
To ya gaskiyar lamarin?
Haka suke yi, haka suke. Wallahi haka ne. Saboda mu ma ɗin sai Allah ya taimake mu muka samu muka da dare ma yayi muka gudu. To mu da muka tafi ba mu san ma inda za mu je. Kawai mu dai mun taho Allah galib kawai. Allah ya tseratar da mu, in Allah zai tseratar da mu Allah ya tseratar da mu, in kuma ƙarshen namu ne ya zo to Allah ya sa mu cika. Wallahi haka muka taso tun dare, ina ga ba mu muka zo muna tafiya cikin saharan nan. Dama mun ɗan taho da ɗan guzurin ruwan mu da ɗan kayan abincin da muka taho da shi. Muna tafiya, muna tafiya, muna tafiya, muna tafiya, muna tafiya, muna tafiya, kwatsam sai muka ga shati kamar irin shatin mota haka, muka ce to mu bi shatin motar nan. In Allah ya taimake mu za mu iya kaiwa gari.
Bayan kun bar gun kun gudo kenan daga wannan
Bayan mun bar gurin, tunda aƙalla mun ci kilomita ya kai 300 a ƙafa.
a ƙafa.
Mun yi tafiya ya kai kilomita 300. Don a lokacin ruwanmu ma ya ƙare. Muna dai ta tafiya, wasu dai sun galabaice, wasu dai suna cewa gaskiya sarewa za su yi, muna cewa dai su yi haƙuri. Ba mu san ya Allah zai yi da mu ba. Kayayyaki duk an zubar da su.
Inna lillahi.
Ɗan bargonka na ɗan kwanciya da kayan sawarka duk ka zubar saboda ba yadda za ka yi da shi.
Sun yi nauyi.
Sun yi nauyi.
To amma shi da ya fahimci haka bai biyo sawu ba?
Bai biyo sawu ba. Ai bai san inda muka yi ba. Bai san inda muka yi ba saboda shatin ƙafa zai bi. To kuma da daddare muka tafi, kafin safiya iska kuma ta zo ta rufe saharar shatin ƙafan nan.
Sahara ce.
Wallahi haka dai muka yi ta yi, muka yi ta yi, sai da Allah ya taimake mu muka zo wani daji. Ana ce mai dajin Kazaka.
Dajin kaza.
Kazaka.
Dajin kazaka.
Eh. Muna zuwa sai muka ga mutane.
Mutuwa ko rai ke.
Yawwa. Sai muka ga mutane kawai ana aiki kamar kamfani ne haka. Tunda su sharika, abin da suke kira da sharika kamar kamfani. Sai muka zo muka ga sharika a gurin, muka ce to ai alhamdulillah, tun daga mutane ma mun samu, ga sharika, za mu iya shiga mu je mu yi aiki a ciki. Sai muka shiga gurin. To a cikin tawagar da muka taho da su ashe akwai waɗanda sai muka haɗu da irin ƴan garin, akwai abokan tafiyan mu, sai suka haɗu da ƴan garin su a wurin. Sai muka ce to ai babu matsala, lafiya ƙalau, ai kawai tunda an zo gida kawai mu yi haƙuri mu zauna a nan mu ga abin da Allah ya yi. Wallahi na gaya ma muna nan muna nan muka fara aiki dai a wurin dai rimi rimi muna aiki. Wallahi ina ga shi kansa gurin nan mun yi zama ya kai wata 2 amma ba abin da muka dosa.
Wata.
Kuɗin motar da za mu samu ma mu fito da a fito da mu gari wallahi ba mu da shi. Tunda aƙalla ya kai 120,000
Inna lillahi.
kuɗin Najeriya an ka canja shi. Muka ce to mu yi haƙuri mu samu ko kuɗin mota ne wanda zai fito da mu gari. In muka fito gari ma duk ma me zai faru ma kawai ya faru. Muna nan muna zaune dai har aka fara azumi. Mun nace ni dai ni da abokina nace gaskiya ni baran iya shan azumi ba. Dole dole sai na yi azumi. Shi ma ce to zai yi. Wallahi dai tunda muka fara azumin nan gaskiya har Allah ya sa muka cika azumin nan ba mu sha ba. Kuma da yawa gaskiya mutanen wurin ba sa yin azumi. Daga su masu aikin zuwa buzayen duk ba sa azumi. Mu kuma muka ɗau alƙawari wa kanmu, ni da abokin nawa, muka ce in Allah ya yarda mu bara mu sha azumin nan. Haka muke fama, mu wuni muna aiki, mu kwana muna aiki, sai lokacin cin abinci yayi a je a yo girki a kawo mu ci. Haka dai muka ta lallaɓawa muna yin azumin nan namu. Sai Allah Ubangiji ya taimake mu muka ɗan samu kuɗin mota sai muka fito. Da muka fito gari sai muka yi waya da ƴan gida, sun ji shiru dama kaza kaza dai aka ce dai ga halin da muka shiga ciki, amma dai a taya mu da addu'a. Sai muka ce to yanzu ba me ya kamata a yi? Sai wani ya ba mu shawara mu ƙara samun wani mai gidan da zai ɗauke mu ya ƙara mayar da mu jejin da za mu samu, Allah ya taimake mu za mu samu Mu ƙara Komawa wani dajin, tunda daji ne kala kala.
Still za ku ƙara komawa tunar? Ok, ku da kuka yi tunar ba ku taɓa samu ba.
Ba mu gaskiya wanda muka samu ma ba shi da yawa. Don wancan kusan zaman wahala muka yi.
Na gane.
Sai aka ce mana to ai akwai wani gari can Maulaya Hassan. Wani daji ana cewa dajin Maulaya Hassan, ana samu da ka fara in Allah da Allah ya taimake ka za ka samu. Sai muka ce to ba matsala, muna zaune dai a nan sai wani buzu ya zo ya ce ma'aikata yake nema. Ya ce muka ce mutum nawa? Ya ce yana neman kamar mutum 10 ko mutum 12. Sai muka ce to gaskiya mu ba mu cika ba, mu takwas ne. Sai ce to babu matsala. Za mu iya lallaɓawa mu tafi, in Allah ya sa ya ƙara dawowa gari sai ya ƙara ɗebo wasu mutanen da za mu haɗu mu yi aikin da su. Sai yake gaya mana ma shi rijiyar tasa da za a yi tonon zinaren bai fi a yi gaba biyu ba zuwa uku za a kama zinaren. An kama zinare kuma bai fi sati ɗaya sati biyu ba za mu yi mu dawo gida. Sai ya lallaɓa mu akan haka.
Ya yaudare ku da
Yauwa, ya yaudare mu. Sai ya ɗebe mu a mota muka tafi. Wallahi na gaya ma tafiyar da muka yi a motar nan ba ina ga sai da muka kwana muka kwana muka wuni, sai wani daren muka yi inda ake aiki. Muna zuwa sai muka ce to ina rijiya? Sai fara mana kame kame, ya ce ba wani maganar rijiya, kawai a share saharan nan, tono za a yi, sabon tono.
Inna lillahi.
Muka ce ai ba haka muka yi ba. Ya ce ai shi haka za a yi. In kuma Yawwa, in kuma duk wanda ya ce baya so ya ba shi kuɗin motar sai ya tafiya shi.
Ya yaudare ku.
To ya za ka yi, an kai ka daji.
To kuɗin mota ai shi ya ɗauko ka ya kawo ka.
To ai su ba ruwansu. Zai ɗauko ka kyauta amma komawa sai dai ka koma da kanka, shi ba ruwan shi, ba zai ɗauke ka ya mayar da kai. Amma mutuwa za ka yi.
Ko da hanyar zai koma.
Ko to ran da za mu baro dajin gari zai fito amma ya ƙi ɗauko mu.
To shi ba ku masa aikin ba kenan?
Mun mai aiki, ina ga mun kai kwanan mu 50 muna mai aiki. Muna tonon rami.
Kun samu? Kun samu?
Mun samu. Amma gaskiya cinyewa yayi.
Shi ya cinye.
Shi ya cinye. Dan aƙalla mun kai kwana 55 muna tona rami sannan muka je muka cimma dutsen da ake cirowa. Kuma alhamdulillah da yake Allah ya taimake mu mun dira akan sa'a. Wallahi iya zinariyar da muka tona a wurin na kwana zai kai sati ɗaya ko sati biyu ya kai na miliyan 100.
Na miliyan 200.
200.
A kuɗin Najeriya ko a kuɗin can?
A kuɗin Najeriya. Sai suka yaudare mu. Suka yi mana dai hanya hanya dai ko aka ɗan tsatsakurar mu, ina ga wacce aka tsatsakurar kuwa bai fita 300,000 uku ba ina ga. Suka ce wai ai ba a samu ba sosai kaza kaza, kuma su suka ɓoye. Sai muka ce to babu matsala, mu ci gaba da aikin. Wallahi na gaya ma muna aikin nan iya mutanen da suka mutu a gabana Allah sun fi mutum 50.
Kuna aikin da kuka zo ku takwas ƙarowa aka dinga yi. Ya dinga
Eh, an ƙaro mana wasu. Saboda wuri ne za ka gan shi kamar kasuwa gaba ɗaya, kamar kasuwa ne wurin, ana yi ana aiki a wurin. Masu sai da kayayyaki ne, masu siyan zinaren ne, duk a gurin akwai. Wallahi na gaya ma a lokacin nan Allah mutanen da suka mutu a gabana wallahi sun kai mutum 50. Dan mu kanmu ba mu taɓa tunanin cewa za mu dawo.
Mutum 50.
Wallahi ban taɓa tunani ko a raina zan dawo. Wallahi muna nan muna aiki, muna nan muna aiki, muka samu zinaren mu. Muka ga mutumin nan cutar mu yake yi. Mu yi haƙuri kawai mu tafi mu ƙyale shi. Wasu suna a yi haƙuri, don wallahi a yadda muka yi lissafi in kuɗi za mu samu kowa zai samu kuɗi ya kai miliyan 20 20.
Inna lillahi.
Inda tsakani da Allah za su ba da. Tunda zinaren da muka tono ya kai kilo 1. Zinaren da muka tona mu ya kai kilo 1.
Amma misali kamar lokacin da ake tonowar, tunda kun fahimci cewa idan sun karɓa suna zaluntar ku, ku ba za ku iya riƙewa abunku ba kenan.
Ai ba za su yarda ba.
To ta yaya? Ai ku ke cikin ramin.
Ku kuke ramin.
To su
Amma ai ba ku da injin da za ku wanke. Su suke, ka san komai nasu ne.
Na gane.
Gindin rijiyar ma akwai wanda zai zauna da bindiga yana zaune yana jiran ku kuna aiki.
Na gane.
Zai zauna kawai, shi wannan mai gadi ne personal suka ɗauke shi aiki, ya zauna ya riƙa yin gadin ku. In an tono za a zuba a buhu a ɗinke, a tono a zuba a buhu a ɗinke.
Kai.
Za a zo da mota a ɗora, shi zai bi motar ya je a kai har inda ake wankin ta. To inda ake wankin nata ma wurin su ne.
Cap.
Kawai sai abin da aka ce muku gashi.
Kawai dai in kuka yi wannan aikin abin da ya zo hannunku kawai shi ne naku.
Yawwa, shine naku.
Sai abin da kuka gani ba za ku iya ƙindaya ba, za ma iya cewa ba a samu.
Wallahi haka. Ina za a iya cewa ba a samu ba. Ba ta yi kyau ba. In an samu kamar In an samu kamar giram 200, in sun dawo za su ce muku giram 20 ma aka samu ko giram 10, ko su ce ma muzawwid ce, ba ta komai ba.
Inna lillahi.
Ba ta komai ba, sai dai haƙuri kawai, amma a ƙara, in Allah da an ƙara za a samu. Haka za ku ta musu wannan aikin. Sai muka ɗan samu ɗan abun namu da za mu, muka ce to gaskiya ya kamata mu yi tahowar mu. Wannan aikin ni dai ba zan iya ba. Sai Shi ya sani.
Shi ma bai san kun taho ba kenan. Ok, faɗa masa kuka tunda kun masa aiki.
Gaya mai muka yi ai, saboda ya more mu ai.
Eh.
Ai ya more mu, mun mai aiki. Kusan mun biya kuɗin aikin namu tunda miliyan 100.
To irin wannan shi kuma bai da ba matsala kenan.
Shi in kuka yi mai aiki ba ruwansa.
A koda yaushe za ka
Tunda za ku yi aikin ma, in kun aiki kun cimma dutsen da kuke so, zai kore ku ma ya ce ku tafi, ai ku kun gaji, ba za ku iya yin aiki ba, sai ya ɗebi wasu ya zo.
Ok.
To mu da Allah ya taimake mu mun ɗan yi aikin mun ɗan samu. Da muka samu sai muka ce to mu gaskiya gida za mu, mu kawai gari za mu zo. Ya ce mu yi haƙuri kaza mu ci gaba da aiki tunda mun sha wahala tare da shi, mu yi haƙuri. Muka ce kai, gaskiya mu tahowa za mu. Kawai abin da Allah ya yi kawai shine ikonsa ne. Mun yi abokina dai muka yi baran-baran da mutanen dai. Sai muka hau mota muka taho. Da muka hau mota muka taho, sai dama Tamaras ɗin muka yi za mu dawo. Sai muka haɗu da wasu suka ce a ba Tamaras ya kamata mu je ba, akwai wani gari da ana ce mai Utul.
Butul.
Utul.
Utul.
Eh. Nan za mu je mu zauna, in mun je can mun zauna, ɗan zinaren da muka samu sai mu samu mu siyar da ita. Sai muka ce to babu matsala. To ashe mu zinariyan tamu ma da yake mu ba mu san harkar ba. Ashe sun zuba mata azurfa. Zinariyan da take ciki kaɗan ce. Azurfa ta fi yawa, su kuma ba sa sayan azurfa cikin gari sai dai iya zallar zinaren.
Ok. Na gane, ai ya fi tsada shi.
Yawwa. Sai muka zo muna tafiya dai Allah ya taimake mu muka zo. Da muka zo muka je gurin sai da zinaren namu. To mun dai siyar mun samu, kowa dai ya samu dai 400,000 ne ko nawa, duk da dai an cuce mu. To sai muka ce to yanzu ya me ya kamata a yi? Ni dai na ce musu gaskiya ba zan ƙara yin aikin zinare ba saboda gaskiya akwai wahala. Gwara ko aiki ne a cikin gari mutum ya samu ya yi. To akwai wani ɗan Nijar da muke tare da shi ya ce to kawai abin da ya kamata mu shige cikin Algeria mana.
Na gane. Ok, wai duk maganar da ake ma irin farko-farkon gari ne.
Farkon Algeria ne.
Ba can ciki ba ne.
Ba can cikin Algeria ɗin ba ne.
Cap.
Sai muka ce to mu gaskiya in dai mun wuce Turai za mu wuce. In dai mun wuce gurin nan, in dai mun tafi Algeria cikin garin ƙasar Algeria, tunda ƙasar Algeria gaskiya tana da girma. Tunda aƙalla state ɗinta ta kai state 55. Sai muka ce to mu gaskiya gwara mu tafi Algeria, daga Algeria in mun je mu kawai za mu tsallaka mu shiga Spain.
Cap. To shiga Spain daga nan ya fi kusa ne, ba wahala sosai ne koko?
Ai wahalar gwara ta bayan ma akan ta gaba.
A'a.
Wallahi wahalar gwara ta baya akan ta gaba.
To mun ji gwagwarmayar da kuka yi tun daga farkon tafiyar ku daga Nijar har kuka je Algeria, yanzu kuma gashi ana maganar za a tsallake a tafi Spain. To kun shiga can cikin ƙasar Algeria ne koko daga nan kawai hanyar tafiya Spain ɗin kuka ɗauka?
Gaskiya da muka zo dama kowa yana da ɗan kuɗinsa ai. Sai muka tura account. 'Yan Nijar ɗin su kuma da yake ba su da account, akwai wani abu da suke sa kuɗin su mita. Za su tura a gida.
Eh, nita.
Duk inda suka je za su yi waya sai a turo musu da kuɗin su su yi buƙatunsu.
Eh. Mm.
Sai muka ce to shikenan ba matsala mu tafi. Kowa ya amince muka tafi. Na kira gidanmu nake gaya musu ga halin da nake ciki amma su taya ni da addu'a. Ga halin da muke ciki, suka ce to babu matsala, Ubangiji Allah ya ba da sa'ar tafiya da za a yi. Sai muka tafi. Wallahi na gaya ma motar da aka saka mu farko dai an sa mu a Hilux. Muna tafiya muna tafiya muna tafiya, akwai wani gari ko Tizi Ouzou suke ce mai ko ina ne, muka je aka zube mu a can saboda masu motar ma ɓarayi ne.
To fa.
Masu motar in sun fahimci akwai kuɗi da wayoyi a jikin ku, wallahi sai sun ƙwace, za su ƙwace su zubar da ku a wurin su tafiyan su. Wallahi na gaya ma muka je aka sauke mu a jejin nan. Sai aka kira mana wata taxi da za ta zo ta ɗauke mu. Saboda dole nan ba sahara ba ne, an riga an fita daga cikin sahara.
Mm.
Sai dai ku bi titi. To wallahi yadda ake sa mutum a cikin motar nan in kai gani za ka ce kai, wai me ya kawo ka ma?
Ya fi ya fi wanda kuka baro baya ke.
Wai me ya kawo ka? Wai me ya kawo ka?
Inna lillahi.
Wallahi tasi ce ƙarama fa. Cikin boot ɗinta sai an zuba ku ku huɗu ko ku biyar a boot.
A boot.
Dama tafiyar taku ba za a haɗa ta wuri ɗaya ba.
To boot ɗin kuma rufewa za a yi?
Rufe shi za a yi.
Ni dai na san mun hau mota tun asuba. Da asuba aka zo aka kwashe mu, aka sa mu cikin boot ɗin nan. Wallahi haka aka yi ta tafiya da mu, aka yi ta tafiya da mu, aka yi ta tafiya da mu, aka yi ta tafiya da mu. Ba mu san ma inda muke tafiya ba. In ma sayar da mutum za a yi ma, za a sayar da shi ma ba tare da ma ya sani. Wallahi ina ga sai wajen yamma aka sauke mu a wani gari ana ce mai Almunayya ne ko ina ne. To su kuma gaskiya yankin gurin, in ka shiga gurin ma za ka ga kamar ka shiga ma cikin Europe ɗin haka za ka. Tunda ana musu irin wannan snow, dusar ƙanƙara. Sai aka nuna mana wani tsauni, aka ce ai can za mu je mu kwana saboda ma'aikata. Idan muka je muka kwana, za mu samu mota wacce za ta ɗauke mu ta ƙara gaba da mu. Muna nan, muna nan, muna zaune dai, muna zaune dai, har gari ya waye. Wallahi ni na gaya ma, ni dai kam dusar ƙanƙarar nan ban taɓa ganin ta ba sai a wannan lokacin.
Subhanallah.
Ana musu dusar ƙanƙara, irin yayyafin ƙanƙarar nan da irin wani yayyafin ruwa mai sanyi. Wallahi Duk bargon da ka sa sai ka ji sanyi.
Normal daga sama take zubowa.
Duk bargon da ka lulluɓa wallahi sai ka ji sanyi.
Kuma a cikin Alger ne?
A cikin Algeria ne. Saboda su ma 'yan garin ɗakin su gaba ɗaya da gas. Wayarin ɗin kamar yadda ake wayarin ɗin NEPA haka ake wayarin ɗin gas. Saboda in dare yayi ƙanƙarar nan tana sauka, za a kunna shi sai ya riƙa ɗumama ɗaki. To su ma haka suke yin rayuwa. Balle mu da ba mu da ma ɗakin da za mu kwana sai dai saman dutse. Ka duba sanyi kuma irin na saman dutse. Wallahi haka nan dai muna zaune, muna zaune dai, muna zaune dai, muka kwana ɗaya a wurin, biyu, sai Allah ya taimake mu muka samu wata mota. To ita motar da aka ce shi mutumin ba shi da wasa, in dai yayi alƙawari da ku zai ɗauke ku. To dama ko wani gari a cikin Algeria, shi gurin kawai baƙaƙe ne a wurin. Shance ne na baƙaƙe. Dan in dai baka san kowa ba ma ka je gurin sai ka ga wanda ka sani. Ana ce mai Rahmaniya. Irin kamar estate za a ce mai, irin gidajen nan da ake ginawa.
Irin normally gidaje ne amma kuma duk baƙaƙe ne suka taru a
Duk baƙaƙe ne a wurin saboda gini ake yi. Sai ce zai kai mu can, haka dai ya ɗauke mu dai ya kai mu. Da ya kai mu ya sauke mu, muka yi hand over da shi, aka tura mai da kuɗi, saboda ka san ai ba a tura mutum kuɗi sai ya Saboda yaudara.
Har sai ya kai ka.
Sai ya sauke ku, za ku ba wani, akwai za ku samu wani dai wanda kuka yarda da shi a inda za ku tashi. Zai ba ku, za ku ba shi kuɗin ku ya riƙe. In kuka ba shi kuɗin shi ya riƙe, sai kun yi waya, eh wane wane, eh ku a ba sa kuɗin. Ya kai mu lafiya, eh ya kai mu lafiya, to a ba su kuɗin.
Sai a To shi wannan ɗin cikin mutanen ku yake ko shi a tasha yake?
Sai a ba su kuɗin.
Kawai.
Shi Su dama wasu sana'ar su kenan.
Su za a ba su kuɗi ne?
Su za a ba su kuɗi, sai an kai an ɗauki hoton ku an turo, eh lafiya ƙalau, kuma kun ce eh lafiya ƙalau, an yi waya da ku. Shi ma dai kamar agent ɗin ne.
Sai a ba. To ai shi ma zai iya cin amanar.
Zai ci amana tunda mutane nawa ne sai ka je za su kashe wayansu su ƙi turo kuɗin. To a ciki dai ba a rasa na Allah.
Kai.
Saboda mu gaskiya wanda muka je wajen shi gaskiya alhamdulillah. Shi wannan bai yaudare mu ba. Haka dai muna zaune a gurin nan, muna zaune a wurin nan, muna ɗan yin aiki dai muna samun kuɗi, sai muka ce to fa gaskiya ya kamata a ce mu wuce Turai.
Yanzu kuna cikin wannan halin har kun fara tunanin ma ku tsallake ku tafi Turai.
Wallahi to ai dama Ka san duk wanda ya fita wurin nan wallahi duk wani tsoro da wani abu Wallahi sai ya fita.
Ya fita a ransa.
Ita kanta mutuwar ma. Ita kanta mutuwar ba za ka ji tsoron ta ba. Dan wallahi ni mutuwa sai da na dake da mutuwa. Wallahi ba na tsoronta a lokacin. Saboda imanin ne gaba ɗaya ya riga ya tafi, wace iriyar wahala ce baka sha ba, ka sha wahala.
Kawai duk ma abin da zai faru kawai ya faru.
Duk ma me zai faru ya faru. Aka ce ai ana mutuwa, ai kaza kaza, muka ce mu fa sai mun shiga Europe in Allah ya yarda.
To ya shigar ya kasance ne, kun shiga ko ba ku shiga ba?
Gaskiya Allah bai ba mu damar shiga ba, amma kuma gaskiya mun yi yunƙurin shiga. Mun yi yunƙurin shiga gaskiya, Allah kuma bai ba mu dama ba, aka kama mu a saman ruwan aka dawo.
Ok, suka kama ku iyaka?
Eh.
Kuna zuwa iyakar ne suka kama ku?
Eh, to shi fa tafiyar nan akwai nisa. Tunda lokacin da muka je bakin ruwan nan sai ake magana cewa to jirgi ne. Sai ake gaya mana irin waɗanda suka taɓa tafiya suke nuna mana yadda tsarin abun nasu yake.
Eh.
Sai suka ce ai jirgi ne za ku je ku haɗu kamar ku 15 ko ku 20, yadda dai kuka taru za ku siyi jirgin gaba ɗaya.
Wani irin jirgi ne wannan za ku siya ku?
Jirgi ne na balo. Balo ce haka, jirgin roba haka na balo.
Shi za ku siya. In kuka haɗa
Shi jirgin roban idan kuka siya, ku ne za ku zama direbobinsa?
A cikin ku za a ɗaya, dama mutane biyu ne direbobi. Shi ɗaya GPS yake duba hanya.
Hanya.
Shi kuma ɗaya shi shine mai tuƙi, wanda in jirgin ya maƙale, kifi ko wani abu ya maƙale.
Idan kana da labari ko kina da labari wanda yake so ki bayar domin al'umma, za ku iya min magana kai tsaye, ina available a koda yaushe. Ni naku Malam Sosis, ina muku fatan alkhairi. Ku rubuta min darasin da kuka ɗauka a comment section. Idan kana da tambaya ko kina da tambaya, za ku iya yi, ƙofa a buɗe take.